Alamu dai al'ummar jihar Tawa a halin yanzu suna cikin hannu na gari bayan da mai girma gwamnan jihar na Tawa, Colonel Suleiman Ahmadu Musa, ya kai ziyara ta musamman inda al'amarin nan ya faru a garin Bagaruwa, wato inda jami'an tsaro suka ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Mai girma mai daraja gwamnan na jihar Tawa ya kai ziyarar gani da ido inda al'amarin ya wakana, wato inda aka yi ɓarin wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda kuma ya tarar da wurare da dama, wato a ofisoshi na JNN, inda aka ɗanyi barna, wato inda jami'an tsaro da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka fafata, inda alburusai suka yi, wato suka ringa fita da shiga. Kuma an yi ma gwamnan kwatamci yadda al'amarin ya wakana a ranar ta Asabar inda ta gabata. Ba kasafai aka cika ganin gwamnoni suna kai ziyara kai tsaye ba, musamman ma idan har wani al'amari na ibtila'i ya faru a jiha ko kuma wasu gari. Amma a wannan karan gwamnan ya kai ziyara ta musamman inda ya nema irin shi yanda aka kama wasu mutane masu ɗauke, wato masu hannu dumu-dumu wajen harin da aka kai, da kuma wani mai ba da rahoto akan yadda al'amarin ya wakana, da kuma wasu babura wanda aka kama da kayayyaki na mutanen, kamar yadda muka bayyana muku a bidiyon mu da ya gabata. Kuma an yi ma gwamnan kwatamci, kuma shi ma ya fahimci al'amarin, inda ya ce suna isar da sahihiyar godiyarsu ga jami'an tsaro wanda suke aiki ba dare ba rana don ƙasa, kuma wanda Allah ya amshi rayukansu a wannan al'amari ana musu fatan Allah ya amshi shahadarsu. Al'ummar gari kuma sun tofa addu'a da niyyar nema ma wanda Allah ya karɓi rayukansu gafara da kuma ƙara kare wanda suke da rai da kuma ba su nasara a wannan ruɗu da muke ciki na tabbatar da tsaro da zaman lafiya wa ƙasarmu. Mai girma gwamnan ya ƙara jinjina ma al'ummar jihar, musamman ma na yankin na Bagaruwa, wanda suka yi aiki da bayar da, wato bayar da rahotanni ga jami'an tsaro lokacin da suka samu labari akan al'amarin. Ba da haka manyan jami'ai sun isar da sahihiyar godiyarsu, haka zalika masu gari da malamai sun yi fatiya ba don komai ba domin ƙasa da kare al'ummar ƙasa da kuma jihar Tawa. Mai girma gwamnan ya ƙara isar da sahihiyar godiyar shi ga shugaban ƙasa da majalisar koli ta gwamnatin CNSP, ga wannan malamai da kuma wanda suka ba da gudunmawa wajen daƙile wannan hari, musamman ma jami'an tsaro da al'ummar gari, inda ya isar da sahihiyar godiyarsu da sunan gwamnatin CNSP da kuma General Darme Abdulrahman Tchiani. Haka zalika ya nuna farin cikin shi bai buye ba ga yanda ya samu tarbe na musamman ga magabatan gari na garin Bagaruwa, da kuma yanda aka yi addu'o'i da abubuwa wanda suke da muhimmanci ga wanda Allah ya amshi rayuwarsu. A ɓangare ɗaya kuma al'ummar garin Bagaruwa suna ci gaba da tafiyar da harkokinsu kamar yadda aka saba ba tare da wani tasgaro ba. Kamar yadda kuke gani, kasuwa ba laifi ta fara tara mutane lokacin da ake ɗaukar bidiyo. Haka zalika cikin gari bakin tituna ana gudanar da harkoki kamar yadda aka saba ba tare da wata matsala ba ko wani ɗarɗar ba. Wannan yana nuni da cewa al'ummar garin sun isar da, wato basu hankalinsu bai tashi ba. Daga bisani kuma mai girma gwamnan ya jagoranci zama na musamman da magabatan gari, haka zalika da al'umma da kuma duk wasu masu matakai ko kuma matsayi a garin na Bagaruwa, inda ya jagoranci wannan taro na musamman ba don kuma ba domin ƙara lalubo hanyoyin da za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na Bagaruwa. Kuma wannan yana ƙara nuni da cewa yadda gwamnan ya kula sosai da zaman lafiya da kuma rayukan al'umma wanda suke rayuwa a cikin jihar Tawa, kuma yana ɗaukan matakai cikin gaggawa lokacin da wani al'amari marasa kyau ya faru domin daƙile sake faruwar makamancin shi. Zandar TV, Bentcat.